Idan Iran ta ga dama, za a ci gaba da yaƙin nan har shekara 10, ba abin da zai faru. Iran in ta ga dama za ta iya tsaida wannan yaƙin yadda Iran ta ga dama ne, saboda me? Iran tana da 100 drones a rumbun makamanta, tana da kuma 10,000 ballistic missile a rumbunta. Kuma idan kuka iya tunawa, kowane rana Iran tana producing ɗin production capacity nata, that is production ɗinta, tana producing ɗin kowane rana 250 drones, inda kuma ta ce za ta ƙara, that is ya koma 500 drones a kowane rana. Sannan kuma shi wannan ballistic missile ɗin tana producing ɗin shi 500, ta ce za ta koma 1,000. So in an ci gaba da wannan yaƙin, ko nan da shekara 10 ne, Iran ba za ta sare ba, saboda tana da makami kuma za ta ci gaba da producing ɗin makami. Amma sai dai ko ƙasan America da Isra'ila za su zo su yi surrender, saboda me? Makamansu zai zo ya baya, zai zo ya ragu. Bari in gaya muku wani abu, ƙarfinsu zai zo ya ragu, su ne za su zo su yi surrender. So shi yasa ka ga Iran take ta maimaitawa cewa ba za ta yi tsagaita wuta ba, ba za ta tsagaita wuta ba. Iran ta san me take yi. Wannan shi ma dabara ne na yaƙi, saboda Iran ta san in an tafi a haka ba ita ne da asara ba. Iran tana da makamai da za a ci gaba da wannan yaƙin, ba abin da zai faru. Za a yi mata asara, ita ma za ta yi asara, amma za ta yi nasara. Bari in gaya muku wani abu, Iran za ta yi nasara saboda Iran tana da makami, tana da ballistic missile. Na gaya muku akwai makamin da ƙasar Rasha ne da China da North Korea ne kaɗai suke da shi a duniya, shine ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. Missile wanda yake zuwa ƙasa da ƙasa, ƙasa mai dogon zango, zai iya zuwa American mainland, ƙasan America, zai iya zuwa kuma Europe, zai iya zuwa Tarayyar Turai. Rasha tana da ICBM wanda zai iya zuwa America a minti 25. Tana da kuma 15,000 km wanda zai iya zuwa kowane ƙasa a ƙasan Turawa. Rasha tana da shi. China tana da makamin 10,000 km wanda zai je America a minti 30. North Korea tana da shi wanda zai je America a minti 35. Ita ma Iran tana da shi wanda tana da 10,000 km wanda zai je America a minti 30. An yi ittifaƙi, that is an yi harsashe cewa ita Iran za ta iya harba makaminta na ICBM wanda ta ƙera, zai iya tafiya daga dogon zango daga ƙasan Iran zuwa America a 9,700 km. Wato daga Iran zuwa Washington DC, ko kuma daga Iran zuwa Miami, ko kuma daga Iran zuwa anywhere, kowane state a America, ko Washington DC ko New York. A bar shi a Washington DC da Miami ko wannan California, bai wuce 9,800 km ba ne daga Iran. To Iran kuma suna da makamin da zai je 10,000 km zuwa ƙasar America. Idan aka ci gaba da wannan yaƙin, Iran za ta iya harba wannan makamin, amma sai dai akwai implication. Abin da zai zo ya faru shine idan Iran ta harba ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, zuwa ƙasar America, abin da zai faru shine America will use all her forces, za ta yi amfani da ƙarfinta na ƙoƙarin murƙushe ƙasar Iran in Iran ta harba wannan makamin. Amma za a kai da lokacin da Iran za ta yi amfani da wannan makamin saboda an yi pushing ɗinta to the wall. Iran now, abin da Iran take shi ne, na gaya muku abin da yake taimakon Iran, wannan proxy groups suna taimakon ƙasar Iran. Proxy groups irin wannan ƙungiyar da suke Iraq, irin su Hezbollah, irin su Houthis, ba ƙaramin taimakon ƙasar Iran suke ba. Yanzu ku duba asaran da Hezbollah ta yi wa ƙasashen ƙasar Isra'ila. Kwana 3 da ya wuce, ƙasar Isra'ila ta so ta invading ɗin Southern Lebanon, ta je da kayayyakin faɗa wanda aka yi mata ƙawanya, suka kwanton ɓauna, suka kashe sojojin Isra'ila ba iyaka. Har ma wani rescue wannan jirgi ya zo, aircraft ya zo, that is helicopter ya zo, ya sa aka ce sun sa kayan sojojin ƙasar Lebanon kamar sun zo taimako ne, ashe kuma Yahudawa ne, su ma suka buɗe musu wuta.
Ƙasan Isra'ila ba ta taɓa asara kamar wannan faɗan ba, an kashe mata sojoji da yawa. Daga ciki akwai ɗaya daga cikin wani babban jami'in tsaro a ƙasar Isra'ila, ɗansa an ce shi ma ya ji ciwo, ana tunanin ya mutu ma. So ka ga wannan taimakon, suna yaƙi da ƙasan Iran, su kuma suna taimakon ƙasan Iran, suna rage musu ƙarfin yaƙin. Sannan Houthis ma su ma suna rage musu ƙarfin yaƙi saboda suna tare jirage a wannan kogin su nan. Suna tare jiragen Amerika da Isra'ila da ƙasashen Turai. So shi yasa akwai global economic difficulties yanzu haka. Akwai tattalin arzikin duniya yanzu yana cikin ha'ula'i. Saboda me? Saboda faɗan da ake a ƙasan, mai yana ta ƙara tsada saboda faɗan da ake a ƙasan Iran. Shi yasa nake gaya muku cewa ƙasan Iran in an tafi a wannan a haka, dole a biya mata buƙatanta. Buƙatan ƙasan Iran shine dole America ta fita daga Middle East. Dole America ta fita daga Middle East. Abin da America take so ta yi shine ground invasion, ba zai yiwu ba. Ko shekaran jiya na ga America sun tura sojojinsu kusan 100,000 soldiers zuwa Middle East. Ba don komai ba ne, suna so su yi ground invasion. Ground invasion ba zai yiwu a ƙasan Iran ba saboda za a kashe sojojin America da yawa. Za a kashe su da yawa, ina gaya muku, ba zai yiwu ba. Kuma bari in gaya muku, Iran ko jiya America ta ɗibe sojojinta daga Saudi Arabia kusan 19 wanda suka jikkata, suka ji ciwo, waƴansu sun rasa hannunsu, waƴansu ƙafafuwansu, waƴansu kuma suna cikin ha'ula'i, an ɗibe su zuwa ƙasan Germany jinya. An kashe su da yawa a ƙasan Saudi Arabia. Drones ɗin nan na Iran ya kashe su da yawa, a Kuwait an kashe su da yawa, a Iraki an kashe su da yawa. In fact sun ce wai 140 ne wounded, wai 140 ne suka ji ciwo, ƙarya ne. Ina gaya muku sojojin America suna nan da yawa wanda aka kashe su. Kawai suna ɓoyewa ne. It's just a war strategy. In an fito fili an ce an kashe sojojin America 500, 700, sauran ba za su je ba, za su yi zanga-zanga, ba za su je yaƙi ba. Shi ne kawai ɓoyewa suke yi. Ɓoyewa ake, amma an kashe sojojin America da yawa. So wannan yaƙin na gaya muku, in an tafi haka Iran za ta yi nasara. Saboda Iran tana da makami, kuma kowane rana ana producing ɗin makami fiye da 500, 1,000 ana producing ɗin shi. So ba za su sare ba. Wannan regime ɗin ba zai collapse ba. America ma ta tabbatar cewa wannan regime ɗin ba zai taɓa collapse ba saboda they are well organized, well coordinated. Na gaya muku system ɗin ƙasan Iran shine babu wani shugaban da zai ba kowa, an ba shi umarni. Kowane commander ba sai ya jira wani commander ba. Kawai kana fagen yaƙi, yi abin da ya dace kawai. Shine system nasu. Wanda yake overall yake ba da shine supreme leader. Supreme leader kuma ya ce a ci gaba da kai hari sansanin sojan America da ke Gabas ta Tsakiya, kuma a toshe Strait of Hormuz. An hana oil tank na India ma wucewa. Na gaya muku na ce Iran ba za ta taɓa manta abin da India ta yi mata ba na cin amana, ba za su taɓa manta ba, sai sun rama. Allah sa mu dace.